Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano, wanda Ummu Asha wadda aka fi sani da Akut Abuwa ta ɗauki nauyi. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da kawo muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Don ranar a cikin yanayin ciwo take, bata kula da komai ba. Don haka ta cika da mamaki, musamman yadda Khalil ya ɗauke ta ya kai ta asibiti mai tsada. Ganin yadda ma'aikatan asibitin ke kula da ita. Haka kuma yanzu har da wasu daga cikin nurse wajen raka ta zuwa gurin mota. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da shiga motar. Wasu hawaye masu zafi suka ci gaba da zubo mata daga idanunta, ko magana bata iya yi wa nurse ɗin ba. Umma ce kaɗai take yi musu magana har Usman ya tada motar suka fita daga cikin asibitin. Wani sabon kuka ta sake fashewa da shi a zuciyarta, ta tsani garin Abuja. Don ta shiga garin cikin rashin jin daɗi kuma ta fita garin cikin rashin jin daɗi, tare da tuna irin rayuwar da ta yi a cikin garin Abuja. Ba za ta taɓa manta irin rayuwar da ta yi a cikin garin Abuja ba. Sai da suka hau titi bayan sun yi tafiya mai nisa, Zainab wadda har yanzu take kuka. Umma ta dube ta, "Ke kam Allah ya shirya minki, ba ki da aiki sai kuka, to wallahi gwara ki sararawa kanki." "Na daina Umma insha Allah." "Kada ma Allah ya sa ki daina. Amshi yaronki ki bashi ya sha." Hannu ta sa ta karɓe shi ta bashi ya fara sha, sai da ya sha ya ƙoshi Umma ta amshe shi, ta fara shafa masa baya. Tana cikin shafa masa baya sai ya saki gyatsa. Kafin wani lokaci mai tsawo bacci ya kwashe shi. Usman kan tuƙi yake yi cikin natsuwa, baya irin mahaukacin gudun nan. Ƙarfe 3 da mintuna suka iso garin Kano. Buɗe ido Zainab ta yi sosai ganin garin da suka shigo tabbas ba rana ba ne. Bata gama yin mamakinta ba sai ta ga sun shiga wata unguwa wadda duk cikin unguwar sabbin gine-gine ne. A cikin wannan unguwa, Sabuwar Gandu, nan ne unguwar da ake ya sayi gida a cikinta. Wani katafaren gate wanda duk ya fi gate ɗin unguwar kyau, nan ne inda ta ga Usman ya tinkara da motar. Usman ya yi hon, mai gadi ya wangale musu ƙofa. Cikin natsuwa Usman ya shiga ya ajiye motar a inda aka tanada domin aje motoci. Usman ne ya fara fita sannan ya buɗe wa Umma ƙofa, ta fito tana yi masa addu'ar samun nasara. Jiki a sanyaye sannan Zainab ta fito daga cikin motar. Godiya ta yi wa Usman sannan ta bi bayan Umma, yayin da ma'aikatan gidan suka soma kwasar kayan suna biye da su ya zuwa cikin gida. Trust Zainab ta yi yayin da ta ga falon da suka shiga, mamaki ya mamaye ta. Ko falon da mami take tinƙaho da shi bai kai wannan falon haɗuwa da kyan tsari ba. Bata gama mamaki ba har sai da ta ga yadda 'yan aikin suke yi wa Umma sannan suna tambayar ta ya mai jiki. Ita kuma cike da fara'a take amsawa tare da faɗin mai jiki da sauƙi. Ga ta nan ma muna tare da ita. Umma ta juya domin nuna Zainab sannan sai ta hango ta a can gefe guda a tsaye. "A'a, Zainab, ya kika tsaya a nan, ki shigo ciki ki zo ki wanka ki ci abinci. Ke so da yake haɗa mana abinci yanzu yanzun nan," to ta amsa da shi. Umma ta shiga ciki. Zainab tana biye da ita. Fauzan ta fara yi wa wanka wanda yake ta juye-juye saboda zafin Kano. Ko da Zainab ta fito ta amshi Fauzan ta shirya shi cikin singileti da ƙaramin wando don ya sha iska. Sai da ya sha ya ƙoshi. Sannan daga bisani ta kwantar da shi. Shirya jikinta ta yi ta fito fes tamkar ba ita ba domin zaman da ta yi a asibiti har ƙiba ta yi. Musamman ƙirjinta da yake tana shayarwa. Kwanciya ta yi tana tunanin yadda aka yi har aiki ya zama mai kuɗi kamar haka. Muryar Umma ta ji tana ce mata, "Kwanciya kika yi kuma Zainab?" Juyawa ta tana ce mata, "Ba fa bacci nake ba Umma, ke nake jira." A shagwabe ta dire maganar. Murmushi Umma ta yi tare da faɗin, "To mu je falo ki ci abinci."
Ban san ki riƙa zama da yunwa, ga Fauzan kuma kin san dole a jikinki zai sami nasa. Gyaɗa kai ta yi daidai lokacin da suka isa dining table ɗin. Bata wani ci abinci mai yawa ba, ta ci gaba da shan fresh milk. Girgiza kai kawai Umma ta yi tana kallonta, a zuciyarta ta ci gaba da cewa halin Zainab sai ita. Bayan sun gama cin abinci kan kujera suka koma. Umma tana yi wa Zainab fira. Gyara zama ta yi, magana take son yi mata amma ta kasa. Umma ta fahimci haka, don haka sai ta dubi Zainab ɗin tare da ce mata, "Faɗi maganar ki, Zainab." Murmushi Zainab ta saki tare da ci gaba da magana. "Dama cewa zan yi, me ya kawo ku cikin wannan gidan kuma ban ga baba ba?" Murmushi Umma ta yi tare da faɗin, "Zainab, yau kimanin wata 5 kenan da rasuwar malam. A wajen rasuwarsa ne ya sami labarin kin yi aure. Don haka ya ce ba zai taɓa iya zama a cikin garin Rano ba matuƙar ba kya cikin garin." Nan dai Umma ta kwashe labarin komai ta gaya wa Zainab. Sosai Zainab ta yi kukan rasuwar Malam Sa'idu, mutumin kirki, a fili ta furta hakan. "Allah ya ji kan baba, amin," Umma ta amsa. Ta kafe Zainab da ido ta ce mata, "Zan tambaye ki, amma kar ki kuskure ki min kuka, kuma dole ne ki amsa min tambayata. Ya zama wajibi ki min bayani dalla-dalla domin ba za ki ci gaba da zama a gidan nan ba, ba tare da wani cikakken bayani ba a matsayinki na matar aure. Kina ji na ko?" A hankali Zainab ta ce, "Umma, ai yanzu ba ni da aure." Da sauri Umma ta katse ta, "Baki da aure? Ban gane ba." A hankali Zainab ta warwarewa Umma zare da abawa, ta bata labarin irin rayuwar da ta yi a gidan su Alhaji. Tun daga farkon shigarta gidan har ya zuwa ranar da aiki ya tsince ta. Sosai Umma ta tausaya wa Zainab, har kuka sai da ta yi. Ta ce, "Ki haƙuri Zainab, tunda Allah ya fitar da ke daga hannun mugayen mutane irin su Hajiya Asma'u da Alhaji, ki kwantar da hankalinki, da yardar Allah sai Allah ya saka miki. Amma duk wannan abin da ake yi, ina Alhaji Ahmad?" Umma ta yi tambayar cikin fishi. Zainab ta ce mata, "Dadi baya zama a Najeriya sosai. Ko ranar da mami ta sa Alhaji ya sake ni, ranar ya yi tafiya satinsa 2 da yin tafiya, kuma ya ce ba zai dawo ba sai ya yi wata 2 ko 3." Cikin hawaye Zainab ta idar da maganar. "Ki haƙuri Zainab, in Allah ya yarda wannan ita ce shigarki damuwa ta ƙarshe. Game da maganar Fauzan kuwa ba ni da damuwa, komen daren daɗewa za su neme shi. Gobe idan Allah ya kai mu za mu je Rano domin mahaifinki ya san da maganar. Ba za ki zauna a can ba, da ke zan dawo, don ba zan bar ki a hannun Uwala ba ta ɗora daga inda ta tsaya." Murmushi Zainab ta saki don jin irin hukuncin da Umma ta yanke. Ai kuwa haka aka yi, washe gari suka ɗunguma sai Rano. Suna zuwa suka sami Malam Ali, salihin mutum. Ya amince da dukkanin hukuncin da Umma ta yanke tare da yi wa ‘yarsa fatan alkhairi da fatan nasara a rayuwarta. Ya ji daɗin ganin Fauzan a matsayin jikansa. Suka koma Rano. Daga nan Umma ce ta ci gaba da kula da su. Kullum sai aiki ya kirawo yana tambayar Fauzan. Wannan al'amari ne ya ƙara wa aiki daraja da kima a idon Zainab. Kulawa sosai Umma ke bawa su Zainab. Watan Fauzan 3 amma karka ga yadda ya ƙiba. Idan Zainab ta ɗauke shi har ranjayar ta yake kaga kamar za ta faɗi. A ɓangaren mami kuwa kullum cikin matsawa take har sai da aka tsaida lokacin aure, kuma da izinin Alhaji Ahmad, domin ƙarya ta shirga masa. Da izininsa shine wakilta abokinsa a je neman auren Fina. Shi da kansa abokin mahaifin nasa ya cika da mamakin irin rashin tarbiyyar yarinyar, domin ya shaida haka ne a ranar da suka je neman aurenta. A cikin falon gidan, ya yi matuƙar mamakin ganinta a cikin wasu irin 'yan iskan kaya, sai famar murguɗe-murguɗe take a cikin falon. Kayan da suke jikinta waɗanda ba su da maraba da tsirara. Don tsabar takaici kauda kai kawai ya yi daga kan yarinyar har suka kammala abin da ya kawo su, bai kuma marmarin ya sake duban inda take ba. Da rashin tunani a gaban Fina aka gama komai, abin da a Hausa Fulani ba a taɓa yi ba sai a wannan gidan da tarbiyya ba ta ishe su ba. Rana ma sati 4 aka sanya kamar yadda mami ta buƙata.
Lallai akwai matsala, anya kuwa mami ba ruwan dafa kanta za ta ɗauko ba kuwa? Ni ma dai na gaza fahimtar wannan burin na mami, amma dai mu je zuwa. Shirye-shiryen biki ya ci gaba da kankama musamman a ɓangaren mami, shi kuwa uban gayyar ko a jikinsa domin baya ɗaukin amaryar. Amma mami uban rawar kan da take yi abin har mamaki yake baiwa Alhaji. Saura kwana 3 biki su Anti Amina suka zo, ta yi matuƙar mamakin rashin ganin Zainab. Ko da ta tambayi mami masifa kawai ta fara, dole Anti Amina ta ja bakinta ta yi shiru. Fatima kam kullum sai ta yi kukan rashin Zainab domin tunanin halin da take ciki. Ranar Juma'a dubban mutane ne suka shaida ɗaura auren Abdallah da kuma amaryar Safina. Amarya cike take da farin ciki da murna na samun Alhaji a matsayin mijinta. Ita kuwa mami abin ya kasa misaltuwa tsabar farin cikinta tamkar wadda aka yi mata bishara da gidan aljanna. Yayin da an goshi ko a jikinsa, ƙarfe 8 aka kawo amarya, fuskarta mursisi ko ɗigon hawaye babu wanda amare suke yi. ‘Yan kawo amarya ba su jima ba suka tafi, aka bar amarya ita kaɗai a ɓangarenta. Har kimanin ƙarfe 9 ba ta ga ango ya shigo ba, tsaki ta yi yafi 20. A fusace ta nufi ɓangaren mami domin ta je ta ga mai angonta yake yi a gurin. Turus kawai ta yi lokacin da ta isa falon tana kallonsa, su kuwa su Alhaji ba su ma san da wata Fina a gurin ba. Hirarsu kawai suke yi shi da ‘yan uwansa. Har Anti Amina tana mamakin yadda Alhaji ya saki jiki suke fira haka. Ta yi mamakin yadda yake fira da su cikin kwanciyar hankali. Fatima kuwa wani mugun haushinsa take ji, ji take tamkar ta gaura masa mari. Mami ce ta fito daga cikin ɗaki inda ta baro sahihan ƙawayenta wanda suke ta hira suna raha domin taya ta murna. Ido huɗu suka haɗa da Fina wadda take tsaye ta haɗe rai. Mami ta isa gurinta, "A'a, Fina, me kike yi a nan?" Sai a lokacin nema suka san da wata. Cike da mamaki suka juyo suna kallonta domin su ko a littafin Hausa ba su taɓa ganin irin wannan kayan takaicin ba. Wato biyo Alhaji ta yi, Anti Amina ta faɗa a cikin zuciyarta. Alhaji kuwa ji yake kamar ya mutu saboda tsabar takaici. Fatima kuwa wani uban tsaki ta ja ta nufi ɗakinta, a zuciyarta tana cewa, "Wallahi mami kin cuci yaya Alhaji da kika haɗa shi da wannan banzarar matar." A falo kuwa ba su gama mamaki ba sai da suka je mami tana cewa, "Kai Alhaji, tashi ku wuce tun daga matarka ta biyo ka." Amsawa kawai yayi yayin da ya wuce Fina tana biye da shi a baya, sa'anti Amina kuwa tsabar takaici ko tsayawa ba su ba yayin da suka haye zuwa sama abinsu. Suna shiga ya yi bedroom ɗinsa, Fina ta bi shi ya banka mata wata uwar harara, cikin sauri ta nufi hanyar waje. Alhaji ya shiga ya yi wanka ya feshe jikinsa da turare da mayuka masu ƙamshi, ya sanya jallabiya ya kwanta abinsa. Ko da Fina ta fita ta nufi ɗakinta, bayan Alhaji ya banka mata harara, kwanciya ta yi tana faɗin, "Aikuwa zan yi maganinka." Bata wani jima a kwance ba ta tashi ta shiga wanka, bayan ta fito mayukan da maminta ta haɗa mata da su ta yi amfani. Sannan ta sanya wata shegiyar rigar bacci wadda har gwara tsirara da ita. Bata ɗaura komai a kan rigar ba, kai tsaye ta nufo ɗakin Alhaji. Aikuwa ta ci sa'a bai rufe ƙofar da mukulli ba, don haka tana turawa ƙofar ta buɗe. Alhaji wanda ya zira wa ƙofar ido yana so ya ga waye mai shigo masa ɗaki kai tsaye haka. Aikuwa suka yi ido huɗu da Fina, ya fara shakar ƙamshin turarenta, fita daga hayyacinsa ya yi, zira mata ido kawai ya yi yana kallonta. Ita kuwa tana ganin haka sai ta saki wani mayan murmushi har tana lashe bakinta domin ta san tarkonta ya kama kurciya. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.